أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'ar musulmai, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaukacin masoya da ake ta wato rububin wannan channel mai albarka, wato wannan cibiya ta samar da magunguna na gargajiya, wato Darul Fasahati wal Hikima. Wannan cibiya mai albarka tana ƙoƙarin wato kawo muku magunguna na musulunci da kuma abin da ya kasance na tsirrai da kuma wato saiwoyi na bishiyoyi da abin da ya shafi wato abin da ya kasance wato naturally daga Allah, abin da ya shafi wato na addu'o'i na Alƙur'ani da wato koyarwar hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da farko muna gaishe da masoya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗaukacin duniya baki ɗaya, Nijar, kamar da Chadi da Najeriya baki ɗaya, da ragowar ƙasashe duk mune muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya haɗa kan musulmai baki ɗaya, ya ƙarfafa musulunci da musulmai baki ɗaya. A yau abin da wannan cibiya ta kawo muku tsarabar sa shine wato wani shahararren magani na wato neman mijin aure. Ina wacce ta daɗe take son Allah ya kawo mata mijin aure amma ta rasa. Sai maganar auren ta taho gada-gada kamar da gaske, sai ana cewa a fito sai ki neme su ki rasa. Ko kuma ina wanda yake da yara mata wanda sun isa aure amma suna gabansa, duk da aure lokaci ne, amma har yanzu ba su samu manemi ba. Wanda kuma matsaltsalin wasu sun kasance mafi yawanci a ce daga iska ce, daga jinni ne. A ce ko wani aljani ne ya aure ta, ko kuma a'a abin da ya shafi sammu ne, ko abin da ya shafi wato kambun baka ne, abin da ya zamanto a'a ya faskara shekara da shekaru yarinya tana zaune har ta gama makaranta ko ta gama tana aiki, amma har yanzu babu wanda ya zo da shirin aure. Kuma duk wanda aka ce fito, ma'ana an magana auren ta to da gaske, to kuma sai a neme shi a rasa, ma'ana sai sirare. To da haka akwai taimako na Allah subhanahu wataala a wannan cibiya mai albarka ga wacce take buƙata, ga wanda yake so. Da haka ɗan uwa, in ka ga wannan bidiyon sai ka tura wa wanda yake da buƙata akan wannan matsala, cewa in Allah ya sa ka taimake shi akan wannan kuma ya sami yayewar damuwarsa, to kai ma kana cin kamasu a cikin wannan ladan da zaka samu. To da haka akwai wani sinadari, wani shahararren magani wato na neman samari ko kuma neman mijin aure na gaske, wanda idan muka baki shi, idan muka baka shi, to za mu gaya maka za ta ƙulla, za ta samu lalle mai kyau wanda za ta ƙunsa wa ƙafafuwanta. Sannan akwai abin da za mu bata za ta ringa sha. Sannan za mu gaya mata tsawon lokacin da za ta tana yi. To muddin wannan lokaci, kafin wannan lokaci ya ƙare, da yardar Allah subhanahu wataala sai mijin aure na gaske ya bayyana a gare ta. Da haka wannan shahararren magani ingantacce ne ga wanda yake da buƙata, muna tura kaya sassan ƙasashe da dama. Da haka kawai dai ka lalubi wannan lamba tamu 0H1 0H1 05 87 82 36, ko kuma ka lalube mu ta WhatsApp number namu wannan. Insha Allahu a duk inda kake, muddin kai mana sallama, kai mana abin nan, ko kai mana ka sa mana a comment section, to idan muka zo muka gani za mu yi maka ƙarin bayani kuma za mu turo maka kaya a duk inda kake a faɗin duniya. Da haka mune muku fatan alkhairi. Mai cibiyar Darul Fasahati wal Hikima, wato Dr. Nafiya Bakar Najeriya, shine ke muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yi mana damuwa kuma ya ba ku lafiya, kuma mu ma ya ba mu ikon wato tsayawa gurin wato yi muku aiki bil haƙƙi. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.